السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم وعملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، إخوة الأفاضلة من أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da haɗa mu a wannan majalisi da wannan taro a inuwa ɗaya, ba don komai ba sai don maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan taruwa da muka yi don maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jami'a ce wanda ba wata jami'a da ta kaita, ko in ce ba wata jami'a kamar ta a duniya gabaki ɗaya. Domin a maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne za mu ji akhlaq ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan ne za mu ji ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a maulidi ne za mu ji karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda in aka ce karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san a hankalinsa karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karamci ne wanda ƙwaƙwalwa ba za ka iya misalta shi ba. Domin tun lokacin jahiliya Larabawa sun kasance suna da karamci, ma'ana kyauta ne irin wannan, suna da kyauta Laraba, sai ana ce musu suna da karamci. Yanzu yana kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin su, kuma ga shi annabin Allah ne. Ya kake ganin karamcin shi ne gaba? Daga karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani wanda zai ce karamcin shi ya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya kamo shi, babu wannan mutum. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɗan gatan Allah. Wanda kamar yadda muke a maulidi ne za mu ji ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su makarimul akhlaq. Wanda cin jarabawar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake zuwa shine ka dinga kwatanta abubuwan da karatutukan da muke zuwa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kana nan to ka ci jarabawanka na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu ga ana ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai juriya ne, mai haƙuri ne, mai kau da kai ne. Wanda in mun duba kuma za mu ga haka ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya rantsuwa yi ƙasan ya ce wallahi ya Rasulullah, lalle kai bisa ga ɗabi'o'i masu girma, kana da ɗabi'o'i masu girma. Azim Allah ya ce. Kaga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wannan azim ɗin yana nuna cewa wannan ɗabi'o'i kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da ƙarshe, ba su da iyaka. Domin duk abin da yake da iyaka kuma yana da ƙarshe, to kasir ake ce mishi. Kaga da a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin kasir, to kaga wannan na nuna cewa wanda da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, sai Allah ya ce azim, bai ce kasir ba. Domin in dai abu kasir ne, to in dai masu irga za su irga, masu rubutu za su yi rubutu, to sai sun gano ƙarshen abin nan dukkansa in dai kasir ne. Amma in dai azim ne, to wannan abin duk can da za ka yi, duk rubutun mai rubutu, duk lissafin mai lissafi, Zai gano ƙarshen sa ba. Kun za mu lura, za mu ga a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala babu al-kasir, amma akwai al-azim. Saboda duk yadda za ka kace Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza, ba za ka ga ƙarshe ba. Bisa Allah a cikin sunan shi akwai al-azim, bai da ƙarshe, amma da al-kasir ne kaga akwai ƙarshe. Wannan aya na nuna cewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'o'i mai kyawawa, wanda an taɓa tambayan sai da tuna Aisha akan ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani amsa ta ba da? Sai ta ce kana khulquhu alquran, cewa ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai alqur'ani ne ma. Duk yadda alqur'ani ce, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ne. Ko sha Allah iya wani abu, duk yadda Allah ya ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba wani ba ƙari. Kaga duk a maulidi ne in mun zo muke ga wa'annan abubuwa. Kaga ko maulidi ba jama'an da ta kaita, ba wani kamar ta ma a duniya gaba ɗaya. Wanda a maulidi ne za mu ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kai da kai akan dukkanin abin da wani mai jahilci ya masa ko wani mai wauta ya masa. Wata rana akwai wani Bayahudi ya kasance shi ya ce ya ga siffofin annabta a tattare da wannan annabi Muhammadin da ake cewa, in ji shi. Ya ce amma abubuwa biyu suka rage wanda bai gan su ba, kuma yana buƙatar ya gan su. Kuma wannan ɗabi'o'i biyu da yake so ya gani shine yana so ya gani in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kai da kai akan duk abin da jahili ya masa, yana da haƙuri, zai gani yana da haƙuri ko bai da shi. Kuma yana so ya gani in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in jahili ya mishi jahilci, ya gani in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma zai mishi wancan da yi ne. Abubuwa biyun da yake so ya gani kenan. Ya ce amma ya san yadda zai ya same su. Sai ya ce sai ya shafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya san da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana fa iya san dabino a gurinsa, kuma yana da dabinon da zai san mutum. Sai ya tashi musamman sai ya je ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya sai dabino a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mutumin ya ba manzon Allah kuɗi dabino, ya ce amma zai ansa dabinon ne ko a ce irin sati ɗaya, ya dai sa irin kwana 5 haka zai ansa dabino, amma ba manzon Allah kuɗin dabino. Kaga yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashin dabino, kuma sun sa rana. Sai mutumin nan tun kafin ranar, irin saura kwana 2 ko kwana 3, mutumin nan kawai ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ya cakumo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riga da mayafin nasa duke cakumo. A sai yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadu, ya ɗora fuska dan ya ga manzon Allah yana da ƙunshi ko bai da shi. Ya ce wai na wai kai ba za ka bani alƙawarin da muka yi tare da kai ba ne tun wancan lokacin har yanzu ba ka bani ba? Kaga lokacin fa bai ba wai, amma yana ce manzon Allah tun wancan lokacin har yanzu bai ba shi abin da ya ce zai ba shi ba bayan sun yi alƙawari. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dama na san uwaka jikokin Abdul Muttalib ɗin nan take, dukkanin su su sai ga suna da taurin biyan bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi komai ba. Amma da Sayyidina Umar ya ji wannan mutumin zai sai akwai zafi. Sayyidina Umar ya ce kai, ai abu wallah, ya kai makin Allah, kana faɗa manzon Allah wannan maganan kuma ina ji da kunni na. Sayyidina Umar ya ce da ba don abin da nake tsoro ya kuɓuce min ba, na a ce ban da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ba duk wannan ba, da na taki yankan takobi. Kaga in ya ce ya gumi ma'ana ko dai da cika kan ya fille shi, amma baya son a ce baya da'a ga manzon Allah, ba a ba shi umarni ba yanzu ya tare Dama sun sa ƙale shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalla Sayyidina Umar yana mai murmushi, yana mai jin daɗi, saboda cewa Sayyidina Umar bai bari dama ta wuce shi ba, sai ya ɗa'a. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi cikin jin daɗi da murmushi. Sannan Allah ya ce ma Sayyidina Umar, mu yanzu ba abin da muke buƙata ba kenan. Ni buƙata na ba a samu mishi kai ba ne, a'a, ba shine buƙata na ba. Kuma shi ma buƙatar shi wai a samu mishi kai ba ne, shi ma baya buƙatar haka. Ka ji ba abin da manzon Allah zai ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, ni za ka yi wa nasiha in dinga biyan mutane bashi yadda ya dace. Ko fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kowa ya san shi da biyan bashi, amma manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar, wai ya kai Umar, ai nasiha za ka mun in dinga biyan mutane bashin su yadda ya kamata. Shi kuma sai ka mishi nasiha akan ya dinga kyautata lokacin da aka sa, an sa lokaci, to yanzu komai daidai lokacin shi, ba yau ba kafin lokacin ne ba. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mutumin nan cikin lalama, duk da mutumin ne wanda bai da gaskiya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar, to yanzu ka ɗauke shi ka biya shi da binan da yake buƙata, kuma ka ƙara mishi da wuski 20 ma duka sadaka. Wannan naka ne saboda tsawon da ka mishi na cewa ya ai aduwan ma. To hakan nan da ka mishi sai ka ba shi wuski 20 na dabino, ƙara mishi. A saurara dan Allah. To kaga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk yanda bin mutumin, manzon Allah ya fara ce mishi, kai lokaci ba bai ba, ka ga da wayo. Manzon Allah ya mishi haka sai bi cikin sauƙi da sauƙi. Wanda da mu ne yanzu kun sa ajali da mutum, mutum zai baka abu ranar Juma'a. Kun yi abu da mutum zai baka ranar Juma'a, sai ya tun ranar Laraba, wai na abin da ka ce za ka bani, na baka kuɗi tun ranar baka bani ba. Kawai yanzu ne suka ce kai, kun za ka yana mayo, ka ce ranar Juma'a ku zo an ƙi a ba da, an ƙi ba za a ba da ba. Kawai za ka mishi tsawa ne, ka ce ya mata ba za ka ma bashi ba. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mishi haka ba, sai ya bi shi ta lalama. Mutumin ne yana ganin haka, da Sayyidina Umar ya ɗauka mutumin nan ya ba shi abin da manzon Allah ya ce, ya ƙara mishi da wuski 20 ma na dabino. Sai mutumin ya ce, ya Umar, wannan bai Yahudan ya ce, ya kai Sayyidina Umar, ni na kasance na ga alamar siffofi na annabta tattare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ɗabi'o'i biyu suka rage in gani in musulunta, amma ban gan su ba, amma sai yanzu na gan su, na gane cewa shi ɗin mai haƙuri ne, kuma shi ɗin duk mai wauta, duk mai jahilci ya mishi jahilci, to shi ba zai mishi haka ba, zai mishi ne ta hanya mai sauƙi. Kuma gashi na ga hakan, makan ya tabbata. Saboda haka ya kai Sayyidina Umar, in ji wannan Yahudan, ya ce ka shaida cewa na shaida babu abin bauta ba da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Sai wannan mutumin ya musulunta saboda kyawawan ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk fa a maulidi muke jin su. In mun zo nan ne za mu ga manya-manyan malamanmu suna mana wa'azi, suna faɗa mana yanayin ɗabi'o'i kyawawa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda daga cikin juriya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haƙurinsa, akwai wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke tafiya da shi da Anas bin Malik. Manzon Anas bin Malik yana da cikin masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, da masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiki. To ana nan ana nan, wata rana sai Suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ana cikin haka wasu ga manzon Allah sun balaraban ƙauye. Kun san duk inda aka ce balaraban ƙauye, kun san shi balaraban ƙauye bai da kunya ko fito da abin ke yi kaɗan kawai shi kalamai ke buƙata. Da shi wannan balaraban ƙauyen kuwa manzon Allah yana tafiya ya ɗan sa wani mayafi ko ya ce wani bargo. Wannan bargon mai kauri ne gashi mai ƙarfi. Sai balaraban ƙauyen nan ya ja wannan matan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ga kauri. Sai Anas ya ce da ya duba wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga alaman wannan matan in ga alaman ta a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk fa hoton da balaraban ƙauyen nan yayi. Ko ka san me ce bayan yawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka da ya gama ya cire wagon sai ya ce ya kai Muhammadu, ka bani daga arzikin da Allah ya baka. Ko kai wai manzo Allah ya bani arzikin da Allah ya bashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wushi ya ce to a bashi. Aka bashi mutumin ne ya tafi. Kaga yanzu ko kai ne kake tafiya ko mutum ya kama riganka ya fisge ya yaga ko ya ce dan bani kuɗin da ke a jikinka. Ka san abin da zai faru da kai ba ƙarami ba ne. Amma manzon Allah ya wushi ya ce a basa. Ka wannan ɗabi'o'i ne kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a maulidi muke saurara muke jin wannan ɗabi'o'i kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai wata rana wanda kun duba za mu ga cewa duk wannan ɗabi'o'i ba ko a ina muke yin su ba. Akwai jami'an da kawai za a keɓance a ce maka kawai wannan karatun za a yi ta yi. Ka san babu a ce duka tam ɗin shi za a yi, amma maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka tam ɗin wannan abubuwa za a ta faɗa mana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda in mun duba za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin tawadu'insa da ƙasƙantar da kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fara nuna maka ƙasƙantar da kanshi sai ka ce akan wannan kai manzon Allah ya keɓanta in ka yi shi. In ka ji can ɓangaren ka ce kai ai a can kai manzon Allah ya keɓanta. In ka ji can to kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana a kansa bai da iyaka bai da adadi, sai dai ai ta yi ai ta yi kawai ai ta yi bai ƙarewa. Wanda daga cikin tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya duniya dan shi ya lahira dan shi. Amma manzon Allah da rigan ya samu matsala dan yage shi da kanshi zai ɗauka zare da allura ya ɗinke. Sai ya baƙi su je gidan manzon Allah a gan shi yana ɗinka kayansa. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda da gugansa za ta yage, dalin ɗin shi zai yage, zai sami zare da allura su ɗinki. Kaga baya nuna cewa ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sai an yi shi. Kai ayo a a manzon Allah baya wannan. Shi da kanshi ma zai abunsa. Yanzu ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da waɗanda suke mishi aiki masu mishi hidima, ya yi tare da su. Yanzu kuma sai su mishi. Kawo ko lokacin ba ne yake cewa kawai su za su dinga yi ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana da sauƙin kai. Ya yi wasa da dariya da iyalansa ba kuma cikin ɗaurewa yake ba. Wanda amma yanzu duk da ina ba iyaye mu haƙuri cewa za ga wasu iyayen yanzu suka shigo gida, yanzu sun shigo kai komai suna so ne a musu. Sun shigo gan shi ya yi ce ke ɗinke mun ko kai da ko da ne da allura ka ɗinke mun. Ba zai iya ɗaukowa ya ɗinke da kan ba, sai yanzu yana tsawa kai ɗinke mun. Wanda ya kamata ne shi ma ɗan wani abu ya ɗinke da kansa. Sai yanzu wasu fa guga ne fa ta tsinke, sai ya ce wai ke tun ranar nan guga ya tsinke ba ya ki iya zuwa ki kulle ta igiyan ba, to ƙale shi ya ma da ta kwaye aiki. To ba ka ya kamata mu ba. Abun da ya kamata mu dinga mu zama na masu sauƙin kai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ba in ka shigo gida kowa tsoron shigowar ke yi ba. Wanda in za ka shigo gida har sai ka yi alamar da sai an gane kana nan. Wani ce kowa ya Ana kana nan ko kuwa cikin ga wannan ya zo ana wani shigo a murtuke ka ce kai kaza, sai kuma ba za ki kaza ba. Ba za ga kullum ka dawo ko cikin tsoro ake kai ka fara cewa kai kuma amma an kana shigowa salamu alaikum yara za a zo yawa kowa yana jin daɗi oyoyo oyoyo. Sai ka fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mai sauƙin kai ne, ba nuna maka wai ai shi annabi Allah ne ya fika. Manzon Allah ba nuna ne, manzon Allah ne tawadu ne. Wannan duk wa'annan ɗabi'in da in mun zo maulidi ne muke jin malaman mu suke masu faɗa mana wannan kyawun ɗabi'o'i na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda a cikin dai mun dai ce akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makarimul akhlaq, kuma duk makarimul akhlaq ya ɗauki haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki dai ɗabi'o'i masu kyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗabi'o'i masu manzon Allah jarumta ne yana da cikin su. Wanda daga cikin kyautar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wata mata ta ɗinka wani irin abaya ne, ko in ce wata alkabba, wanda alkabban nan ko abaya nan ta saƙa ce, ta saƙa mai kyau lafiya. Sai ta ce manzon Allah ta ba shi kyautar wannan nashi ne, ita ta haɗa mishi. Manzon Allah ya kasance yana son wannan abaya da ta ba shi da wannan rigar da ta mishi. Sai manzon Allah ya ansa ya sa. Manzon Allah ya sa sabai suka ce ai ya Rasulullah wannan riga ya maka kyau, ko ana ce wa rigan. Sai wani daga cikin sabai ce kai ya manzon Allah me ya kai wannan rigan kyau, kai wannan rigan ta haɗu. Sai ce ya Rasulullah me zai hana ka ɗan bani ita kyauta? Manzon Allah yana son rigan, amma tun da mutumin nan wannan sabon ya buƙaci a bashi, manzon Allah ya cire ya ce gashi na baka ita. Nan sabon ya ɗauka ko ya sa. Manzon Allah ya tashi shiga gida, sabon suka yi nan wannan mutumin suka ce kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son wannan kayan da wannan rigan, amma ka zo ka ce wai ya baka, wanda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma qala la qattu. Manzon Allah wai ka tambaye shi abu ya ce la na'am, manzon Allah ba wannan, sai dai na'am. To da mutumin ne ya ce a bashi, manzon Allah ya ba da, ya ce la ba, sai ce gashi. Sai suka ce ka san da kuma ka ce baka bayan ka san yana so. Sai ce ai ku ni ba dan wai rigan ta yi kyau ba ne ko wani abu ba, ni dan albarkar manzon Allah ne na ce ya bani ita sallallahu alaihi wasallam, saboda duk rigan da manzon Allah ya sa ko manzon Allah ya zata to tana da albarka kuwa. To manzon Allah ya sa kuna tunanin ba zan nemi wannan rigan ba? To sai sa don haka na zo musamman na ci ya Rasulullah ya bani ita, wataƙila in na rasu an da kafa ni da rigan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa. Kaga dai a wannan kisa ko ma dai duk yanda ta hoto ko ma ba da haka zo ba, in duba fa manzon Allah yana son abin ya ba da. Wanda amma wasu yanzu in dai baka son abu da kyau, in dai mutum ya ce ka bashi za ka iya bashi, amma in kana son abin ya shiga zuciyanka ko mutum ya ce ba ni dan Allah, sai ka ga abin kamar kai ba za ka iya ba da shi ba. Ko da annabi zai ce wasu haka imanin su yake, domin yanzu imanin ya yi rauni. Misali za a ce mana dan Allah ko dan manzon Allah, sai ga mutum yayi dan yayi kokantan yayi ko kai yayi kai in ne ba abu na wani fa kaza kaza kaza. Wanda a wancan lokacin sai su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da imanin su ba za ka iya cewa wani imanin su irin nan ba ne. Domin a wancan lokacin ne fa aka samu wata masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita wannan masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunanta Farisa. Ta Farisan nan tun a lokacin jahiliya ta kasance irin matan nan ne masu nuna irin su karyarun nan ne. To tana barin jikinta a buɗe haka, Yanzu ba. To amma tun da ta musulunta aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a dinga kulle ko ina, a dinga kulle ko ina. Ai tun da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, sai ta fara kulle ko ina, sai a rufe, ba ta bari ko ina a buɗe. Wanda tun da haka ya faru, mutanen da suka ce irin ƴan uwanta suka ce wai ke me ya faru da ke ne kina wani shiga kan mahaukaciya, ko ina a kulle, kai a kulle, ido a kulle, ko ɗan wani kaɗan guri kike ɗan bari ina ya ki ba, ko ina a kulle. Kuke me faru da ke ne? Sai ka ce mahaukaciya. Ta ce ku dai kawai ku ƙyale ba za ku gane al'amuran nan ba. Ina san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai duk abin da kuka ce in yi don shi sai na yi. Su suna ganin kai ƙarya take yi, ha wai wai da aka ce mata dan Muhammad ce za ta yi. Su sun ɗauke ta a matsayin maƙaryaciya ce. Sai zai ga abin nata ya yi wasu. Suka ce za mu gwada ta mu gani inda gaske take tana son manzon Allah, in tana son Muhammadu in ji su. Sai suka ce mata yawwa Farisa ki zo mu je. Ta ce in je ina, ni ba zan je ba. Ka ce ba za ki zo, ki zo mana. Ta ce a'a. Suka ce to dan Muhammadin nan ki zo. To dan Muhammad nan ki zo. Sai ce to ba matsala. Suka fara wani zai wani shauƙi ko tana tafiya. Zai mana. A zo mana, zo mana dan Muhammadu. Sai tana wani ƙara jin shi tana tafiya. Ta tafiya ta ƙosawa a je. Aka ce dan ba ta san inda za su kai ta, wani rijiya suka haɗa a to rijiya. Kuma rijiyar nan kai wuta take ci a ciki. Sai suka ce ka shiga nan dan Muhammadu. Suka fara cewa ki shiga nan. Ki ko sai in shiga? A abu nan shiga ba. Ka ce to dan Muhammadu ba ki shiga ba, ki kina so ki shiga. Ba ta san lokacin da ko ta faɗa cikin wannan wutan ba da wannan rijiyar na wuta. Ka ce kai inna lillahi, wai kin muna ɗan miki wasa? Daga ɗan wasa kin je kin faɗa, la ila kai da Allah wa zai zo ya taimake mu? Daga ɗan mata wasa ko tare ta faɗa. Ashe da gaske take son Muhammadin nan take da kyau. Sai ga hankalin ya tashi daga ɗan wasa ko tare ta afka. Hankalin ya tashi sai ina tsohon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, ƴan uwan mu Farisa ta da zaman soyayyar ka ce. Na Allah ce ina ce. To ita ce fa ta faɗa wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kuka dai ne mata, kuka dai sa ta ta shiga wuta zan yi sai da kun ga tana so na. Sai da su zuwa sun fara mamaki. To kai a faɗa maka mu kaɗai muka yi abin nan tare da ita, kuma gashi mun ji kana faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu cewa Allah ne faɗa ya sanar da shi tun kafin abin ya bayyana, tun kafin ku aikata abin Allah ya faɗa mun za ku, kuma gashi yanzu kun wani abu ya ɓoye mun kuma. Nan suka ji mamakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to mun zo ne ka taimake ta, mu daga mata wasa ta faɗa mu gani in za ka shiga ko za ta shiga ba, mu ma ga lokacin da kai ta auka ciki ba, ka taimake mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Aliyu da wani sahabi a cikin sahabbai ya ce ku je ku ce mata na ce ta fito. To Sayyidina Aliyu ya je ya ba sai rijiyar wuta suka ce na Sayyidina Aliyu shi ma imanin sa rijiya ko ya tafi da shi da wannan sabon. Suna zuwa wannan rijiyar, Sayyidina Aliyu ya ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki fito. Sai sa hannun shi a ciki, sai ga hannunta, sai ya ɗago ta ta fito. Tana fitowa sai ga ta fes fes, kuma irin mutum ya baƙin nan ko mutum faɗo ya ƙaƙƙaye irin ya cuta. Ga ta nan yadda take, yadda ta shiga haka ta fito. Kai sai ta Ali ya ganta fes ba komai, sai ta ce ai ita lokacin da ta shiga wannan wutan sai ta ji wani sanyi a cikin wutan nan. Har Allah subhanahu wa ta'ala masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta yi imani da manzon Allah duk abin da aka ce dan shi ta yi ta yi.
Sai Allah ya mata yadda Allah ya ma Annabi Ibrahim. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulna na kunu bardan wa salamun ala Ibrahim. Ta ce sanyi ta ga a cikin wutan nan kamar ma kar ta fito. Amma tun da aka ce masoyinta Annabi Muhammadu ne, fitar fitowar ya fi mata. To kaga, amma mu yanzu imanin abinda kuma yake ƙara toshe wani imani shi ne yawan abubuwan da muke ji munana. Yanzu mutum bai isa ya ce daga nan ko ya ce zai je sabon layi bai ji ko bai ga wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala haramta ba. Ko wata ƙatuwar mace tana da tsiraranta tana tafiya, za ka dinga tafiya ne ido a kulle, ka toshe kunni, to ya za ka ne kawai tsarin ya lalace. Sai sa irin wani auren ko shi ka ji ko wani abu ka ji, sai Allah ya toshe imani. Yanzu yanzu ko aka ce mutum dan manzon Allah ya shiga rijiya, yana ganin tatil da ruwa, yana ganin kai an bai shi kamar duwa ce ba kawai. Kayan imani a gurin yanzu bai da ƙarfi sosai. Wanda a wancan lokacin da za ka samu wanda in aka ce dan manzon Allah an gama da su kawai. Wanda wannan duk ɗabi'o'i ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kai da kai da haƙuri da kyauta da sauƙin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tsakanin shi da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wanda kuma a maulidi ne za mu ji adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya nuna wani bambanci, wanda har a matansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tunda ita ne za a yi kenan ai bai a kaza. Manzon Allah ba wannan komai daidai da daidai za a yi. Domin akwai wata rana da Ummu Salama ta dafa khubz ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin waina haka da nama. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Sayyidatina Aisha. Sai Ummu Salama ta aiko wannan a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga kawo aka ajiye shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma sa hannu mu basmala. Sai aka bismillah aka fara cin wannan abinci na Ummu Salama. Kuma Sayyidatina Aisha ta ga lokacin da aka kawo abincin nan, amma sai ta yi kishi kai wancan ta kuma hadda nama ni kuma tsaya. Kuma ta je ta dafa nata abincin cikin shori-shori, ta yi ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ma abincin ta haɗu. Ana fa cikin cin wannan abincin ba a gama ci ba, sai da tuna Aisha ta ɗauka farantin da akwai abincin, ta ɗauka ta buga kwana ƙasa ya fashe, ta ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nata a gaba. Ta ce wannan nata za a ci. Sai manzon Allah ya ce to a ci na mahaifiyar ku ita ma Aisha duka a ci. Sai aka ci, da aka gama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, na san Aisha ta yi kishi ne akan abin da Ummu Salama ta yi. Ana cin abinci ta arza kwanan da abincin duk ta kuɓa a ƙasa, ta fasa kwanan. To za ta biya ta kwananta, kuma abin da ta yi asara na abinci sai ta biya ta. Kaga bai ce tun da ita ta ya duk ta kawo ki kika ji kishi waye shi kenan. Mun Allah sai bai haka ba, ya ce za ta biya ta haƙƙinta. Sai ba ana nuna bambanci har tsakanin matan shi. Kai ba ma tsakanin matan shi ba, tsakanin musulmi da Bayahudi. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam baya son a nuna mishi bambanci kwata-kwata. Wanda in muka duba a tarihi za mu ga akwai wata rana da sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, wata Bayahudiya ta zo gidanta, ta ce dan Allah, ta ce a ɗan taimaka mata da garwashin wuta, za ta ɗaura abincin. Zai ji na ayoyi ya shigo ki ba, tun da wata Bayahudiya ce. Sai ta shigo ta ɗiba ta fita. Ta fita sai da tana Aisha ta ce jibe ta ɗauya dama da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji haka, sai manzon Allah sai ya ɓaci rai sai ce Aisha, kin ci namanta wanda bai kamata ki haka ba, wanda ko a gaban ta yanzu kika faɗa haka Kin san ba za ta ji daɗi ba, amma sai yanzu da ba ta nan ki faɗa mata haka. Sai manzon Allah ce ka sake yin haka. Sun ce bai huɗu ya ce ma ba ko cin naman da ake ba ta ma da shi ba wa ana na ci naman nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dai duk da haka bai kamata a yi haka ba. Kaga bai huɗu ya ce ba, kuma ta faɗa gaskiya sai da tuna Aisha gajeruwar ce uwa da ce, amma dai manzon Allah ya ce a dai faɗa kamata nan bai kamata ba. Manzon Allah sai da tuna Aisha ta nuna mishi cewa a ji gaskiya ta faɗa kuma ai wadacce ko Yahudiya ta bata ma yarda da hakan ba. Sai manzon Allah ya ce ai da ma biki faɗa yadda kika ce yanzu ba, kika faɗa yadda ba shi ba, kin je sun sakamakon wanda ya kirkira abu kin yanzu kin kirkira da kin faɗa ka, amma tun da ki faɗa ka ba alhamdulillah yanzu sai a gyara. Sun ce to ba matsala ya Rasulullah, me hujja ba, amma manzon Allah yana gyara wa matan sai da tuna Aisha bisa ga duk wani ko wanda bai huɗu ne ya kan nuna musu cewa shi ai kaza ne, wulaƙantar da shi tun da bai dara addinin ka ba, ba a musu haka. Ko na nuna ɗaya dai hakan da kake musu shi zai sa su ƙara jin daɗin addinin naku. Sai a mun dama haka waɗannan mutanen suke, ashe suna da ɗabi'u kyawawa, ashe suna koyi da annabinsu, ashe kaza kaza. Sai ga suna zuwa suna musulunta, suna musulunta. Saboda kyawawan ɗabi'un da muke bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ba ma yin haka, to da yawancin za su dinga cewa ne ko ka shiga ma tsawa za a dinga maka, a dinga ce maka ai kai kaza ne, ai kai kaza ne. Ya sai manzon Allah ya nuna mana cewa a'a mu daina musu wannan abubuwa. Wanda mun duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne daga cikin sauƙin kansa. Akwai wata rana wata mata musulma ce ita, amma irin matan nan da wanda suke gana a wancan lokacin irin su 'yan duniyan nan ne. Ta zo a kakkare tana wani tafiya. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cin abinci. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ya Rasulullahi ba a ce mun bismillah ba, amma bismillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bismillah ga shi ki zo ki ci. Sai ya ce a'a ni ba shi zan ci ba, wanda ka sa. Ta ce wanda ka sa a bakin kan ne ka so ka ciwo ka bani in ci. Ah, wani Allah ya ci wani bakin shi ya bata gashi ta ci. Wanda nan fa aka kai take tana jin ta kamar yar duniya. Sai ga ta ba ta ƙara irin wannan abun ba. Sai ga ta kawai sai natsuwa ya sama ta. Sai ga natsuwa kawai. Abun bakin manzon Allah ya shiga bakin ta kawai su malam sai natsuwa ya kama ta kawai. In ba ita ba. In ka ganta sai ka ce wai wancan ke ce? Ne da yadda aka ganta, amma yanzu tun ta ci abin da manzon Allah ya sa a baki sai ga ta ta ƙara natsuwa. To wannan yana ƙara nuna mana mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne za mu gane manzon Allah shine ɗan gatan Allah. Allah bai wani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma Allah ba zai wani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda Imam Alfazazi ya faɗa mana a cikin Ishiriniya cewa لتخصيصه فوق الخصوص مازي يا تنسانته إليها إسمات أزالي يا مكانته في المرسلين عليات إنارته حسا وعقلا جليات فلا الواو يستولي ولا الشك يطغى. Yace dukkanin wani keɓance-keɓance ka gama ai annabuwa ne yana da mu'jiza babba, kai sai mu koma annabuwa ne duk ka gama duk mu'jizozi duk wasu kyawawan ɗabi'u duk ka gama faɗa, ba za ka ji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya. To ka gane na annabawan nan ma ba ma komai ba ne, ko kwatan na manzan Allah bai kai ba. Kai wala ba a ce abun baki shi ta ci, amma natsuwa da kamun kai ya sa mata.
Ya kama ta har ta wasu tana da wannan kamun kan, ba kawai na ranar nan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da ya biyo ta manzon Allah, to wannan abin mai tsarki ne ko magani ne. Domin akwai wata rana da Umma Aimana ta tashi da daddare tana jin ishi, dama ta kasance mai tsananin ciwon ciki ne, lokaci lokaci ciwon ciki irin na ɗabi'an nan da ciwon ciki nata. Ya tashi da daddare ta ruwa ba a kasko ta sha ruwa ne, alhali bawali ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, sai ta ɗauka ta kwankwaɗa ta shanye tas, to ta ji waƙi, sai ta sha a ruwan gaske ne ga waƙi ma wai wannan ai ya fi ruwan famfo daɗi. Ta kwalkwala ta sha, yawwa aka gyara aka kwanta. Sai da safe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama jiya da daddare akwai wani abu da ne a kusko a fita da shi a zuba. Ya ce ai ni jiya da daddare na tashi ina jin kishi, na kama na kwankwaɗe na ɗan ji zaƙi zaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ai tun da kika sha wannan to ba ki ba ciwon ciki har abada. Fitsarin manzon Allah ta sha, amma ba ita ba ciwon ciki har abada, in ji manzon Allah. Ko ba ma ita kaɗai ba ce, dukkan waɗanda suka gusa zuriyarta har yau ba sa ciwon ciki saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fitsarin nashi da ta sha mai magani a game ta, wanda amma yanzu za a samu gardi ya fitsari, zarnin fitsarin shi kawai, fitsarin da zai kaji zarnin sai an kwantar da kai asibiti, ina ga kasha. To kaga hanjin ka kila sai an musu operation mai kyau. To da in kana ciwon ciki ka sha, to ciwon cikin ba sai yadda zai yi ba. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sha nashi ciki ya ƙara tsarki, ba ciwon cikin har abada kuma har ta rasu har zuriyarta. Wannan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zan ka ji wannan na manzon Allah, ka haɗa da na sauran annabawa ka gani wani annabi ya kama wannan mu'jiza babu, ko ba za a yi shi ba, ko da manzon Allah shine ƙarshen annabawa ma misali. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda duk abin da zai sama buƙata take yi, ƙasa buƙata take yi, su ma sahabbai mutane buƙata suke yi, to za a ba za a hana. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai kaki, ya kaki zai fitar, kuma a ƙasa ya kamata yi, to in zai ƙasa buɗewa za ta rufe shi gaƙin, shi kenan ya shige ƙasa, ta samu albarkacin manzon Allah. Yasa sabai ba sa bari ya ƙasa. Da manzon Allah yana kan abin hawa zai yi kanki nan ko ya ga wani rige kai tafke shi za a yi, saboda an san maganin ne, ga ƙamshi ga magani, wanda kowa yana buƙatar ne wannan kakin ya zama a cikin bakinsa. Wanda amma mu yanzu da mutum zai kaki ya fitar ko a takalminka, takalmin da taka shi kake da ƙasa, amma ƙasa a takalminsa ya fara wannan ƙazantar ka zo ka samu a takalmina, wai ko irin dole ne fara maka masifa, ka je ka sa mishi kaki a takalmi. Amma na manzon Allah ba ma a takalmi ba, a baki ake so ya shiga, takalmin ma ba a so ya samu, har ƙasa ba a so ta samu, don ƙasan so take yi, saman so take yi. To su sabai ba su da hankali za su bage soka su cifke shi kawai. Saboda wannan shine manzon Allah. To mu duba a cikin annabawa waye ya taɓa yin irin wannan mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Wanda akwai wata rana lokacin da za a yi yaƙin Handak. Mun san a yaƙin Handak sai da aka yi haƙin gwalolo. To nan haƙi na gwalolo shine Handak ɗin da Larabci. To sai ana cikin sabbai da sun bi sun gaji suna jin yunwa. Wanda su sabbai in manzon Allah ya ce su yi abu sallallahu alaihi wasallam, ma ce mishi wallahi mun gaji ne ba sa wannan, ko sun gaji sun san ba su iya kawai su ci gaba. Su ce sai da kai a gasa biya faɗi ya gaji ko miƙewa ba iya, amma kawai ya furta manzon Allah shi ko ba zai iya ba ya gaji ba sa wannan. Sai dan manzon Allah ya gane ce an wani sai ka huta, sai dan haka, amma shi da kanshi ce a'a ba sa yi.
Sai Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya tashi yana mai izinin manzon Allah zai je dawo. Da ya je sai ce matar shi, shin akwai wani abu da ya ɗan ci? Su ta ce eh, amma kaɗan ne, na ɗan ƙullu ne. Su ta ce in manzon Allah zai isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ta ce in zai ishe shi. Sai ce to ba matsala, zan kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai zo ya ci sai ya koma. Saboda hadda manzon Allah ake haɗawa. Mun faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai sauƙin kai ne. Bai ya ce tun da aini ai shi annabi ba ne ku ko ku ba wannan hadda shi ake haƙawa. Yasa Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce wai manzon Allah fiye halittar Allah kuma hadda shi ake wannan ai ya gaji. Sai yau matar shi magana akwai abinci manzon Allah ya je ya ci ya dawo. Da ta amsa mishi akwai, sai ya zo kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, akwai ɗan abinci ne da matana ta shirya maka, saboda na ya Rasulullahi kamar ka gaji ko za ka je ka ci ne sai ka dawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ɓoyewa ba. Sai manzon Allah ya ce ya ku sahabbai, ku albishir fa, ga Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce matan shi a abinci lafiya, an haɗa abinci yanzu ana jiran kwai a je a ci ne. Eh ha, sai Abu Hurairah sai ashabul sifa dama kawai suna jiran a ce gashi a zo a ci ne. Mallam sai nan da hannu kawai Jabir ana ta shi ana ce wa Jabir ai masha Allah ya je a ci abinci. Kawai sabon shiga gidan Jabir ake shiga ake shiga ake. Shi kuma Jabiru bin Abdullahi al-Ansari zuciyar tana ta bugawa. Ya fa san kullun nan ba ɗan kaɗan ne, manzon Allah kawai zai iya isa, ga kuma sabon manzon Allah ya taho. Hai, to ya za a yi? Ko ya fara ya za a yi? Sai da sabbai suka zo na gidan shi an sassa mai shimfiɗa. Manzon Allah ya shi na zo na. Sai ne samu manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, wallahi fa kullun nan ɗan kaɗan ne, kai kaɗai zai iya isa. To Allah ya ce ai kakka damu, wannan ba matsala ba ce. Ina yake kullun? An kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda kullun zai ci aka ce shi da jifa kullun. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tofa miyan shi a ciki, ya tofi a cikin wannan kullun. Manzon Allah ya ce to a ci gaba da tura. Kawai tun da aka fara tura tura ake abin nan wannan ƙwallon wayannan nan ya ƙi ƙarewa, ko zuba ake cus. Ana toyawa, ana soya, ana kaiwa, ana toyawa, ana fitar da kai. Sabon kai ci ake, ci ake, har sai da kowa ya ci ƙoshi na ishi. Sai aka fara fita za a ci gaba da aiki. Ya buga shi ma ya ci da kyau. To sabon ya su fita ana ta ah, ta yi masha Allah wannan abinci wasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nashi tofin a cikin abincin ba. Wanda da ba don haka ba to da sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sabon shi, saboda in dai manzon Allah irin wannan ya faru wai ya ce shi ko a to a ba matsala ku je ku kalle su sai ci ne. To sai da manzon Allah ya ba su shi ya haƙura. Wanda manzon Allah ya gwammace ya ba sabai akan shi ya samu. Wanda manzon Allah ne wanda a gidan shi babu abin da za a ci, an samu abu fa dukiya mai yawa, kuma sai manzon Allah ya raba tas. Kai a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, sai duk an gama rabarwa. Manzon Allah shi ya shin akwai abincin da za a ci? A ce ai babu, sai dai ɗan dabino uku ko biyu da ɗan nono. Bayan zinarai fa ya gama fitarwa, kun saka manzon Allah yake da shi. Me ka ba shi abu yanzu? Wai ko ya shiga gida? Ko da ƙwallon dabino bai taɓa kwana ba manzon Allah. Da za ka ba shi yanzu kuɗi da yawa yanzu ko ya ga mutum zai ce kai an san wannan, kai ga wannan, kai ga wannan, duka ya raba muku kawai. Wata rana akwai wani sahabi da cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo mishi dukiya da arziki da kuɗi mai yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani sahabi ya ce gashi duk wannan naka ne. Eh? Irin dinari 6,000 ina jin kama haka ne. Sai manzon Allah ya ce gashi ya ɗauki wa'annan. Sai ya rasu lawali manzon Allah ya ce eh kai ha Ya iba, ya iba, ya ba zai iya ɗauka duka ba, ya sa rigar shi dan ya kwashe wayannan zinarai da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko haka yake ka gida yana zuba, ya dawo ya iba, ya koma gida ya zuba, ya dawo ya iba kawai. Wanda da za a gama wannan kyautar da manzon Allah yi, sai manzon Allah ya koma gida yana cewa can akwai abincin da za a ci. Sai dan wani ko daga cikin asabu sufa na an ba shi kila ya koma gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce akwai wani dinari ɗaya da wani ya kawo. Kai amma shi manzon Allah in ya samu a lokacin zai gabar da shi. Kaga a kisan Jabiru, kaga manzon Allah ya Jabiru bin Abdullahi al-Ansari ya ce kai kaɗai ya Rasulullahi mutane dan ma sai manzon Allah ya kira sahabbai. Ya ce to ba matsala ba, ɗaya in tafi ni kaɗai in je ba. Sai ya kira sahabbai duka ruwa ci. Wanda da wani ne a yanzu irin wannan aikin wahalan ana cikin yin shi, wani ya ce maka gashi ya haɗa maka abinci, me za ka yi? Ha, za ka ce na ɗan jira ka, za ka je ka dawo. Sai ka je da ka je ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa sai ka dawo. Na ka kwalalo ido kamar ma fi yunwa ba kake ji a ci aiki da kai, ba san ka je ka ce ka cikin ka ba. Wani sai manzon Allah bai aka ba, sai kira sahabbai zo a ci. Manzon Allah ba marowaci ba ne, shi mai kyauta ne, mai bayarwa ne, hannun shi kawai a sake ki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda komai nashi in muka duba Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa masa. Allah subhanahu wata'ala bai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba face sai Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan abin, sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin. Idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittu 1000, wanda da Allah subhanahu wata'ala halicci halittu 1000 nan, 600 cikin ruwa, 400 kan tudu. To amma mai Allah subhanahu wata'ala yi? Sai Allah ya fifita halittu nau'i nau'i na tudu akan halittu wanda suke cikin ruwa. Wanda ko ba faɗa maka ba, kai ma ka san dalilin haka. Wanda dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wataala zai yi shi ne a mutanen tudu ba a cikin ruwa ba. Bisa sai Allah ya ce tun da manzo na koyon halitta na ta tudu yake, a tudu zai yi shi, kuma fifita ɗan tudu akan ɗan ruwa. Da Allah fifita ɗan tudu, a cikin ɗan tudu akwai rago, akwai shaniya, akwai sanuwa, akwai jakabuki, akwai dabbobi. Ko dai mu ce akwai dabbobi, akwai mutane namiji da na mace. To sai Allah ya bibita maza da mata akan dabbobi, kuma ma'ana sai Allah ya bibita mutane. Wanda a cikin mutanen akwai namiji, akwai na mace. Sai Allah subhanahu wata'ala sai zaɓi maza akan mata. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai namiji Allah ya yi shi, ba na mace ba. Sai Allah ya ce a wannan gona ne namiji, sai Allah ya fifita maza. Kaga anan an ƙala maganar mata. To a mazan ma sai Allah subhanahu wata'ala ya fifita Larabawa akan dukkanin kowane yare. In kai a ce ka ce a ai ma namiji ne kuma ni Bahaushe ne, ai ma namiji ne ai na America ne, ai namiji ne ai Balarabe ne. To a mazan Larabawa Allah ya fifita. A Larabawan ma akwai ƙabilu ƙabilu, sai Allah ya fifita Ƙuraishawa. A Ƙurayshawan sai Allah ya fifita manzon Allah daga Banu Hashim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasfafani min Bani Hashim. Daga Bani Hashim ne fa Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsamo shi, ce to shi ne fiye halitta na fa. To in mun lura za mu ga cewa a can manzon Allah ta yan sai Allah ya fifita aka ƙala ƴan uwa. A yan tudun sai Allah ya zaɓi mutane aka ƙala dabbobi. A mutanen sai Allah ya zaɓi maza, Allah ya ƙala mata. Kaga duk inda manzon Allah ko nan Allah yake fifita, nan Allah yake fifita, nan Allah yake fifita, nan Allah yake ɗaukakawa. Saboda haka duk waɗannan ilmummukan duk daga malaman muke ji idan muka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a nan fa muke ji irin wannan kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani mai ƙarfi yadda muka ji imanin wannan Farisa ɗin. Allah ya ƙara mana imani kamar wannan. Allah ya ƙara mana imani kamar imanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ƙara mana na son soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na son mu'jizoji na manzon Allah tattare da mu. Wanda na duba zan ga cewa da cikin manyan manyan malamanmu akwai babban shehinmu wanda muna zuwa wurin shi muka je muka gaisa da shi. Kaga kana ganin wannan cewa mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi na so a tattare da shi, sai ta zama karama a tattare da shi. Wanda yanzu kowa da aka ce ga malam, kowa ya gane shi, wanda ganin fuskar shi an san fuskar shi. Wannan fuska Allah subhanahu wataala ya yi ta ne ta daban, imani a tattare da ita. To wannan na so ne daga cikin hujjojin manzon Allah, sai Allah ya mai ta karama. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara kiyaye mu, ya ƙara tsare mu, ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa kowa ya zama kaman ka ko kuma ma ya fi ka. Assalamu alaikum.
Salam. To, wanda aka buƙata, kasan duk bayanan da za mu yi a taƙaice ne saboda daga wani guri muke muka zo nan, kuma bayan nan wani guri za mu je wani taron za mu. Da za mu faɗa a gurguje a taƙaice. Da aka ce neman ilimin ɗalibai yara ya kamata su kasance suna masu mukhalata, suna cuɗanya da manyan-manyan mutane. To in suna cuɗanya da su kuma suna karatu, to za ga suna ɗaukar wani abu daga irin wannan manya-manyan mutanen, suna ɗauka, suna fahimta, kuma ga karatun da suke da shi, wannan su sai ya amfani. Wanda tun yaro yana ƙarami ya kamata a dinga kai shi makaranta, ba shi lokacin da ya girma zama ƙato ba. To in dai yaro sai da ya girma ya zama ƙato za a kai shi makaranta, to ku ba abin da zai fahimta. Domin in dai babba zai yi karatu yana mai girma, wai ci zai nemi ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan kamar a rubutu ne a ruwa. Yanzu dan Allah in na samu hannuna na rubuta iya a ruwa ne haka, ba a lokacin zai koma normal ruwa ba, zai daɗe da gobe zan zo zan gan shi, in gan shi ba. Kuma na yawo tun yana yawo aka sa mishi ilimi. To manzon Allah ya ce kan nan kashe fil hajar, kamar a samu dutse ne a rubutu, to gaba za ka iya samun shi, kai za ka ma same shi. Zan samu dutse, in ɗauko dutse ƙarami, in ƙoƙa rubuta wani kalma, da wani same ta, saboda na dandakar da abin nan ya shigo. Sai sa yara tun suna yara ya kamata a kai su makaranta, lokacin ƙwaƙwalwarsu tana fure shi, ba wani abu a tattare da ƙwaƙwalwa. Bayan sai da ya girma, to ta nan naka kawai za su fara tunani, zai tunanin yaushe zai gama ya je ya aikin shi, yaushe ne zai samu wannan kuɗin, ya kamata ne ya kaza, ya yi kaza, kaza ya kamata yi. Kaga ana yi ne ko ƙwaƙwalwar shi wani gurin ta je can, ko ƙwaƙwalwar shi tana nan gurin, to abin ba zai zo na akan shi ba yadda zai zo na a yaro ba, saboda fiye da ya su mishi yawa. Ma shi yaro ina zai ga wannan? Iyakan kawai a kawo mishi abinci ne ya ci shi, ya ci, ya ci, ba ya sha ruwa a wansa, kawai karatunsa, abin da kawai yake buƙata kenan. Inda haka ba da shawara ga iyayen bisa ga tun yaro yana yaro a kai shi makaranta, ba sai da girma. To in dai girma za a yi fama da shi. Na tun yana ƙarami a kai shi makaranta tun har ya saba a haka. Su kuma matasa kar su ga cewa za a yi sun girma, to ai zai iya karatun zai kasance kamar ruwa ne, kamar shi rubutu, to ai ba zai tabbata ba. Sai to ai ba za mu koyi ilimi ba. A'a, za su koya. Mai da hankalinka ne. Kamar da duk da abin haka, amma sai baka mai da hankali akan wancan yadda za ka mai da ilimi ba, sai ka mai da focus ɗinka akan ilimin.
Kan ilimin ya fi akan wancan, kan wannan ɗin zai fi zama ba wancan ba. Sai ka mai da hankali akan karatu fiye da neman sana'a. In kana nema ka ci gaba da nema, amma tunaninka kai kasance kowane lokaci akan haka. Sannan ka yafiya akan neman ilimin da kake kai, sai ka ga iliminka ana nan ana nan zai zo na shi ma ɗin. Ba kawai har abada ba ne ba zai zo ba, shi ma zai zo na, amma sai da irin jajircewanka. To yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana jajircewa, ya ƙara mana hazaƙa, mu Allah ya biya mu kowa ana buƙatunsa, mu Allah yanda muka zo na annan lafiya muka taru a nan lafiya, Allah ya koma da kowa gida lafiya, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. إنك لا تخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.